Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi, shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa, duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10, 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk sanda Yazid ya je gida, Momi takan ba su wani abu a kai wa Nila ko su Sahib. Hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba, ko ba komai yanzu hankalinsa zai kwanta. Kafin 40, tuni yara da mai jego suka yi ɓulɓul da su abin sha'awa. Duk wanda ya kalli yaran dole ne su burge ka. Farare tas da su ga kyau masha Allah. Saura sati su yi 40, tafiyar sati 3 ta kama Yazid zuwa China. Suna tsaye a bedroom ɗinsa, ta gama haɗa masa kayansa a trolley. Ya janyo ta jikinsa cikin raɗa ya ce, "Me zan samu, Nur?" Ta shagwaɓe murya ta ce, "Duk abin da kake so, Diyana." Numfashi mai ɗumi ya sakar mata a wuya, a lokaci ɗaya ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Sai da ta tabbatar ya rage zafi sannan suka yi wanka. Ta shirya shi a gurguje kar ya yi missing flight. Fitowa suka yi suka tadda tuni Hajja ta wuce compound ɗin gidan. Don tuburewa ta gida za su koma, in ya dawo ya zo ya ɗauke ta. Wannan karan da kansa Daddy ya ba sa umarni. Sam bai ji daɗi ba, ya so a ce dawowarsa gida ya fara tozali da kyakkyawar matarsa da yaransa. Ba yanda ya iya, haka ya amince. Suna fitowa suka tadda Hajja ta hakimce a cikin mota goye da Sayyib. Sahib kuma yana bayan Salami. Ta glass ɗin motar ya leƙa kansa ya ce, "To Hajja, mu za mu wuce, a yi mana addu'a." Cikin rawar murya ta ce, "Allah ya tsare ka Dunkum, sai na ji dama kar ka tafi. Wata ɗaya muna tare, ai an yi sabo ba na wasa ba wallahi, Allah dai ya tsare." Yana murmushi ya ce, "Amin." Ya ja hannun Nila da idanunta suka cicciko, shigar da ita mota ya yi ya rufo baya, direba ya fita. Ya janyo ta jikinsa sanda hawayen ya gangaro ya ce, "Haba wife, kuka kuma? 3 week ne insha Allahu, lallai ki zama cikin shiri. Ina dawowa zan zo na ɗauke ki mu koma gidanmu ko?" Kukan shagwaɓa ta sakar masa, ya rasa yadda zai yi sai ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Bayan few minutes ya ɗago yana kallon ta, buɗe mata motar ya ta tsaya. Direba ya shiga yana niyyar jan motar. Ta ji Yazid cikin sanyin murya ya ce, "I love you, Aisha."
Ya rufe motar, direba ya ja. Tsayawa ta yi tamkar saukar aradu ta ji maganar ta zo mata a bazata. Shafa fuskar da ta yi ta ji hawayen farin ciki sai ambaliya yake. A haka ta juya inda motar su Hajja take. Cilla ƙafarta kawai take har ta ƙaraso ta shiga sakin. Har ta ƙaraso ta shiga. Sakin baki Hajja ta ce, "Me zan gani haka Indo? Kuka kuma? Kukan rabuwa da Dunkum kike? Allah Allah ya kawo mu zamani." Ko tanka ta Nila ba ta yi ba, tsabar farin cikin da take ciki, har suka isa gida. Suka samu. Tarba mai kyau suka samu daga wajen Momi, abinci mai rai da lafiya aka shirya musu. Ta karɓi twins tana mamakin sauran girmansu. Tun ba su bar part ɗin ba Hafiz ya shigo cikin shigarsa ta likitoci. Ya yi matuƙar kyau sosai, fuskarsa ta sha gyara. Da fara'a yake musu sannu da zuwa, ya karɓi Sayyid yana masa wasa. Nila ya kalla da take ta sakar masa murmushi. Cikin zolaya ya ce, "Maman twins, ina wuni?" Ɓata fuska ta yi ta ce, "Ka ga yaya Hafiz, ba na so ni dai." Murmushi ya miƙa wa Momi shi yana kallon wayarsa da take ringing. Satar kallonsa ya yi sai ya juya da sauri ya fice yana dariya. Suna gama ci part ɗin Hajja suka koma, already an gyara part ɗin tas, sai ƙamshin turaren wuta yake. Cikin nutsuwa Nila take rayuwarta a gidan nan, ba ƙaramin sauyawa Momi ta yi ba. Kusan wuni twins suke a hannunta, da yake ana ba su madara, sai su daɗe kafin a kawo su su sha mama. Sati ɗaya da zuwansu aka kai kuɗin sa ranar Hafiz da Batul, ɗiyar ƙawar Momi da suke zaune a Nasarawa GRA. Duka-duka wata ɗaya aka sa bikin, abinka da manya. Tun da Yazid ya tafi ba su yi waya da Nila ba, sosai abin yake damunta. Ta daure ta ci gaba da gyara jikinta. A lissafin da saura sati ɗaya ya dawo, don haka tuni ta fara kwaɓa dilkar da su Mamma suka kawo mata. Ta fara amfani da shi, kullum in za ta kwanta za ta mulke jikinta da shi, da safe kuma ta yi wanka da ruwa mai ɗumi. Ta shafe jikinta da humra mai ƙamshi. Lokaci ɗaya ta sake sauyawa fatar da ta yi wani luwai abin sha'awa. Tuni ƙamshi ya kama jikinta, Hajja sai dai ta bi ta da ido. In abin ya ishe ta ta yi ta mita. Nila kuwa ko tanka ta ba ta yi, sai dai ta yi dariya. Kullum Hafiz sai ya shigo ya duba su kafin ya fita aiki. Hakan in ya dawo ma a nan yake zama. Wata ran su yi ta tsama shi da Hajja. Nila ta yi ta dariya. Yau tun da ta tashi take cikin farin ciki da nutsuwa, don a lissafinta gobe mijin nata zai dawo. Matar Irfan ta yi wa waya ta turo mata mai ƙunshi. Sosai ta tsantsara mata ja da baƙi, ta yarfa mata kitso a hannu. Dole ta yarfa mata kitso ƙananu, dole ka kalle ta ta burge ka. Don ba ƙaramin kyau ta sake yi ba, tamkar dai wata sabuwar amarya. Hajja sam ba ta san da zuwan Yazid gobe ba, don haka tun dare da Dadi ya zo duba ta ta ce, "To Lamiɗo, ni gobe za ni duba 'yar wajen Salame. Tun jiya ta tafi, an kira ta, yarinyar ta da ke aure ba lafiya. Salama dai iya bauta tana min a gidan nan, don haka gobe za ni garin nasu in dubo jikin 'yar tata." Dadi ya ce, "Haka ne Hajja, ba sai direba ya kai ki ba, tunda ba wani nisa ne da garin ba." Ya ajiye mata kuɗi ya ce, "Ga wannan, sai ki yi musu tsaraba." Washe baki ta yi ta ce, "Ka ko kyauta, madalla, Allah ya yi albarka." Miƙewa ya yi bayan ya mata sallama ya fice. Da sassafe Hajja ta gama kimtsa jikinta bayan ta yi wa twins wanka, ta kalli Nila da ke kwance ta ce, "Wai baccin me kike yi haka ne? Bayan kin san za mu dubiya. Ji wulaƙancin matar nan fa, da ita aka ringa ɗawainiya da ke. Me kuma ina miki magana kina kallo na? Abin nan yana min ciwo gaskiya, kana magana a maida ka mahaukaci." Wani kallo Nila ta yi mata ta ce, "Gaskiya ni dai ba inda za ni Hajja. In ta dawo zan zo na yi mata ya mai jiki." Buɗe baki Hajja ta yi ta ce, "Ban gane in kin dawo ba. Ina za ki to?" Sai lokacin Nila ta ji kwaɓar da ta yi, ta dake ta ce, "Nufi na in ta dawo na yi mata ya mai jiki." Hajja ta ɗaure fuska ta ce, "Gaskiya duniya ba gaskiya. Inda da gaskiya ba kya rufe ido ki ƙi zuwa duba jikin matar nan ba. Da ita fa aka ringa tiri-tiri da ke kina fama da ɗanyen jego. Wankin kashin yaranki duk ita, kuma ki rufe ido ki kasa zuwa duba ta. To wallahi ni na san in ta ji sai abin ya mata ciwo." Nila ta ce, "Wai ke Hajja ta ne ba za ni ba? Don Allah ki wuce, in kin je ki gaishe min da ita." Tana gama faɗa ta wuce bathroom. Hajja ta taɓe baki ta yafa ƙaton gyalenta ta fice tana sababi. Tana fita Nila ta fito. Yaranta ta kwasa ta kai su wajen Momi. Tana dawowa kicin ta shiga girki kala-kala ta tsara wa Yazid.
Har da lemuka ta yi masa, kunun aya mai haɗe da kwakwa da dabino, ta kyara wajen tas. Tana gamawa ta faɗa toilet ta ƙalƙale jikinta ko'ina lungu da saƙo. Tana fitowa ta zauna gaban stool. Light make-up ta yi, ta ɗauko wani voile purple mai duhu da adon light purple. Riga da skirt ta sa, sosai kayan suka zauna a jikinta tsam. Shape ɗinta gaba ɗaya ya fito. Ɗaurin Zahra Buhari ta yi, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tana fesa turare ta ji sallamar Hafiz, da sauri ta yafa veil ta fito. Ta ce, "Yaya Hafiz, ina kwana?" Yana dariya ya ce, "Lallai ma matar nan, wato duk ɗokin zuwan mijin naki ya sa ba kya duba agogo, 12 fa yanzu." Ta waro ido ta ce, "Kai ya Hafiz, ni dai ka bari." Juyawa yana tafiya ya ce, "To da dai zan faɗa miki wata magana, amma tunda kin ce a'a, shi kenan." Da sauri ta ce, "Wait ya Hafiz. Ɗan faɗa min ka ji?" Murmushi ya sai da ya kusa fita ya ce, "Dama zan ce miki mijinki ya ce sai next week zai dawo." Yana gama faɗa ya fice yana dariya. Zama ta yi a sanyaye ta ɓata fuska. A hankali hawaye ya shiga silalo mata. Sai da ta yi kuka mai isarta ta share hawayenta. Ta zauna zuciyarta cike da ƙunci. Tana zaune ta ji shigowar mota a compound ɗin gidan. Ta sake gamo a jikin kujera. Bayan kusan minti 15 ta ji an murɗe handle ɗin ƙofar, shiru ta yi, ta zata Hajja ce. Ba ta juyo ba sai sake kwanciya da ta yi. Yazid da ke tsaye yana kallon ta hannunsa riƙe da twins. Ya tako falon a hankali, gabanta ne ta ji ya faɗi. Sakamakon ƙamshin turaren Yazid da ta ji, lumshe manyan idanunta ta yi, a ranta tana ayyana gizo kawai ƙamshin yake mata. Sai da ya duƙa daidai kanta ya bata wani hot kiss a kan leɓɓanta, da sauri ta ware idanunta da suke ƙyalli, idanunta ƙyam a kansa. Cike da mamaki, hure mata ido ya cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Ba kya farin ciki ne, madam?" Ba ta san sanda ta tashi ta rungume sa ba cikin tsananin farin ciki. Har da su duka a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya can ya zare ta cikin raɗa ya ce, "Ina Hajja?" A shagwaɓe ta ce, "Ta je kawai duba jikin 'yar Baba Salame." Ya ware ido cikin farin ciki ya ce, "Good, maza ki ɗauko abin da za ki buƙata." Ba ta yi musu ba, ta juya tana wata irin tafiya mai ɗaukar hankali. Ajiyar zuciya ya sauke yana bin bayanta da kallo kafin ya maida hankalinsa kan twins yana musu wasa. Few minutes ta ɗauka ta fito riƙe da ƙaramar jaka. Few minutes ta ɗauka ta fito riƙe da ƙaramar jaka. Ta janyo bedroom ɗin Hajja a jere suka fito, dole su burge ka idan ka gansu. Part ɗin Momi suka je suka yi mata sallama suka fito. Fitar su ba daɗewa direba ya dawo da Hajja ta ɗauke da tsaraba ta shigo tana ta kwaɗa sallama ta ji ɗif. A fusace ta ce, "Wane irin wulaƙanci ne Nila, ina sallama kin min shiru kamar wata wulaƙantacciya? Ni dai abin nan yana min ciwo gaskiya, ina ta sallama a yi banza da ni, muryata har bakin gate ana jiyo ta." Jin shirin ya sa ta ƙara hasala ta wuce bedroom ta dudduba ba ta ga Nila ba. Ta duba ɗayan ɗakin shi ma. Hankalinta ya tashi ta fito da sauri ta nufi part ɗin Momi. Momi tana mata sannu da zuwa, sam ba ta kula ba. Hankali tashe ta ce, "Amina, ina ce Nila tana nan wajenki." Momi ta ce, "Ai Hajja na zata kin san da tafiyar tata." Hajja ta dafe ƙirji da sauri ta ce, "Wane irin zance ne Amina? Ina ta tafi da ɗanyen jego ni Indo?" Momi ta ce, "Yazid ɗin ne ya dawo. Ina sun fita." Zama Hajja ta yi ta yi tagumi cike da takaici da damuwa ta ce, "Amma wannan yarinya munafuka ce. Banda ta maida ni 'yar iska dunkum ɗin zai dawo ta kasa sanar da ni, shi yasa na yi ne mu je dubiya ta samu lada in samu amma ta ƙi. Kuma shi kenan sai ta kwashi ƙafa ta bisa ba tare da an sanar da ni ba. Gaskiya abun nan bai min daɗi ba sosai. Me aka maida ni to?" Momi dai haƙuri take ba ta, Hajja kuwa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta gaji don kanta ta yi shiru tana huci. Nila kuwa suna cikin mota cikin nutsuwa yake driving, hannunsa riƙe da nata yana murzawa. Don ba ƙaramin kyau lallen hannunta ya yi masa ba. Juyawa ta yi da sauri ganin ya ɗauki wata hanya daban ba wacce ta sani ba. Gira ɗaya ya ɗage mata yana jifanta da wani irin kallo har suka ƙaraso wani gate. Wani gida mai azabar kyau. Horn ya yi mai gadi ya buɗe masa. Nila ta saki baki tana kallon compound ɗin gidan. Wurga ido ta dinga yi tana bin ƙayatattun shukokin da suke malale a harabar gidan. Ta hango wani kyakkyawan lambu daga can side ɗin na gidan mai ɗauke da wata bukka mai kyau. Jiki a saɓule ta bisa entrance ɗin gidan har ya sa muƙulli ya buɗe gidan. Masha Allah ta furta.
Don ba ƙaramin tsaruwa gidan ya yi ba, nesa ba kusa ba, ya fi wanda suka taso. Binsa ta ringa yi a saɓule ganin ya nufi stair, ta ringa taka matattakalar benen da kansa abin kallo ne har suka shigo ƙayataccen falon. Kwantar da Sahib ya yi, ya karɓi Sayyib shi ma ya kwantar da shi. Rungume ta yi cikin raɗa ya ce, "I miss you, darling." Buɗe baki ta za ta yi magana ya tare numfashinta a hankali ya ce, "Ki ɗauka cewar yanzu za mu fara sabuwar rayuwa ni da ke da yaranmu." Kallonsa take cike da jin daɗi da mamaki. Karan hancinta ya ja yana kallon ƙwayar idanunta, da sauri ta yi ƙasa da kai. Tana lumshe ido can ta ce, "Bari na je na kwaso abincin." Riƙo ta ya ce, "Ki je ina? Zauna ki min gadin yarana, ina zuwa." Yana faɗa ya fice, ta bisa da kallo tana jin daɗi har cikin ranta. Bai jima ba ya dawo riƙe da kwandon da ta jera abincin. Ajiyewa ya a kan tebul ya sake fita. Ganinsa ta yi ɗauke da manyan jakunkuna, ta ga ya ajiye su a gefe. "Sannu," ta ce masa. Murmushi ya sakar mata, ta miƙe bayan ta cire veil ɗin jikinta. Ɗaya daga cikin bedroom ɗin ta nufa, sai da ta ƙare wa ɗakin kallo, don ba ƙaramin tsaruwa ya yi ba, sannan ta wuce bathroom. Shi ma nesa ba kusa ba, ya fi wanda suka taso, ruwa mai ɗumi ta haɗa masa a jacuzzi, tana niyyar fitowa ta yi karo da shi. Sau ɗaya ta kalle sa ta ɗauke kanta, don daga shi sai boxers. Hannunta ya riƙe tana niyyar fita ya janyo ta jikinsa. Cikin raɗa ya ce, "A taya ni wankan mana, darling." Ta turo baki a shagwaɓe ta ce, "Kar na jiƙa kayana." Gira ya ɗage mata ya ce, "Ko? To bari ki ga." Tsaf ya cire mata kayan ya ɗauke ta kamar baby doll, tare suka shige cikin kwarmin wankan. Ɗakin twins ne mai ɗauke da gado biyu, kowanne gado akwai wardrobe ɗinsa mai kyau. An ƙayata sa da kayan wasa birjik irin na yara da ƙyale-ƙyale. Suna kwance a kan gadon sai bacci suke abinsu, don yaran ba su da rigima. Masha Allah, ta furta a hankali tana sake lafewa a jikinsa. Ta ce, "Gaskiya ya yi kyau dear, Allah ya ƙara buɗi." A hankali ya amsa yana kuma jan ta wani bedroom ɗin da ke jikin na twins. Shi ma duk iri ɗaya ne. Bambancin colour ne da kuma shi kayan wasan na mata ne. Fuskarsa ta ɗan sauya kaɗan, a hankali ya ce, "Wannan kuma na Lil Mufi ne." Gefen fuskarsa ta shafa cikin son kwantar masa da hankali ta ce, "Wow! Amma na yarinyata duk ya fi kyau dear. Hope za ka dawo min da ita ko?" Ta ƙarashe a shagwaɓe. Ɗan murmushi ya yi ya lakuce mata hanci ya ce, "Yes, of course. Ana yaye ta za ta dawo wajen ‘yan uwanta." Ta rungume sa tsam ta ce, "Da kuwa na ji daɗi dear, ka ga shi kenan na samu abokiyar shawara." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.